Barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da ni a cikin shirin Peace Talk, wato zaman lafiya, wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Inda muke tattaunawa da malamai, iyaye, shugabanni, jami'an tsaro akan zancen zaman lafiya da tarbiyyar iyaye ga 'ya'yansu. Ni ce Rahama Kabir Ibrahim, ku biyo mu. Kashi na biyu, fahimtar abubuwan da 'ya'ya suke buƙata. A wannan maudu'i, iyaye suna buƙatar su fahimci buƙatun 'ya'yansu a fannonin tunani da jiki. Yin nazari akan damuwa da burin 'ya'yansu zai ba su damar da ba da goyon baya a lokuta masu kyau da marasa kyau. Fahimtar abin da 'ya'yansu ke fuskanta yana taimakawa iyayensu su zama abokansu na gaskiya, suna ƙarfafa gwiwa ga 'ya'yansu. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a sashin sharhi, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.